Za mu duba mu ga yadda misali yau ka koda wurin mutum ka je, ya nuna baya da ra'ayi da kai ko baya son ganin ka. Idan an ce muku irji'u farji'u, in an ce kawai da Allah a ba tafi tafiyarka, akwai ranar da za ta zo din ne kuma wannan da ya ce maka tafi zai ce maka dawo. Ɗan adam da girma Allah ya shi, da daraja Allah ya shi, ba a so wannan daraja da mutunci da Allah ya halicce ka bisa ita tabbata ta tafi a banza a yofi. Ta haka min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la yani. Ya daga cikin mafi ingancin musuluncin mutum da kyawun musuluncin mutum shi duk abin da ba zai amfane ka ba, babu fa'ida, kawai ka bar shi mana, ka je zuwa ga abin da zai amfane ka, ka je zuwa ga menene abin da zai taimake ka, ka je zuwa ga inda aka san kimarka da darajarka. Amma kaka makale a inda aka ce ba a yi da ka ce kai dole. For what reason? A kan me? Inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun fa iyaya fahjurun. Ƙasar Allah nan take da yalwar gaske. Yau hatta ko da bota ma Allah ne aka ce ba a yadda ka yi a nan ba, to ka bar nan ka je can mana. Ƙasar Allah mai yalwa ce. Don me nan da aka hana ku yi ba ku ƙara gaba? Don me nan da aka ce ba a buƙata ku ba ku je gaba? Ƙasar Allah mai yalwa ce.